Ina Nura Imam ya ɓuya dogon lokaci ba ma ganin ka? Ba zan ce na ɓuya ba, tunda ina nan a jihar Kano, kuma wanda suke ganina suna ganina. Fim dai a lokacin na daina, amma ina nan. Wace sana'ar kake yi lokacin da ka bar sana'ar fim? To, a lokacin da na bar sana'ar fim, na mai da hankali na akan harkokin tallace-tallace, musamman na kasuwar Kwari da sauran kamfanoni. Kuma a hakan a hakan ni ma sai na ɗan rikide na zama ɗan kasuwar, na fara harkar siye da siyarwa. Ya za ka kwatanta sana'ar da kake yi da kuma fim? To, sana'ar da nake yi gaskiya na samu ci gaba da yawa a ciki, na samu abubuwa da yawa. Shi fim ba zan ce ban samu ba, domin a shi na yi suna, kuma har gobe ina cin albarkar fim. Abubuwa da yawa ana yi min saboda shi. Wani albishir za ka yi wa masoyanka na ganin cewa har yanzu suna so ka dawo a ci gaba da damawa da kai a harkar fina-finai? To, albishir ɗin shine zan iya cewa na dawo, tun da na fito a fim ɗin Manyan Mata yanzu haka, sannan na fito a wani fim na Darakta Ahmed Bifa. So na dai guda biyu at least kwanan nan. Ya kake ganin fim a da da kuma yanzu, an samu ci gaba? Ta wani fannin an samu ci gaba, ta wani fannin kuma an samu koma baya. Inda aka samu koma baya a yi ƙoƙari a samu ci gaban. Amma hakika a harkar aiki da ake yi da kayan aiki da kuma ƙwarewa da ake samu, ai ba za a haɗa da da yanzu ba, don gaskiya nisan ba ƙarami aka samu ba tsakanin yanzu da da. A wani shekara ka fara fim? Na fara fim shekara ta 2000, kuma na bari a shekara ta 2009, kuma na dawo a shekarar da ta gabata 2024. Ka faɗa mana wasu daga cikin fina-finan da ka fito a baya. Tab, ai da yawa. Amma dai fim ɗina na farko shine Nagari, Garwashi, Mujadala, Sartse, da yawa dai fina-finan. Wace shawara za ka ba wa matasan jarumai na yanzu? Kowa ya tsaya ya natsu ya mori abin da ya samu, saboda in kai ne yau, gobe ba kai ba ne. Tambayoyin naku dai 'yan comment section suna da yawa, ba za su amsu duka ba. Ba mamaki za mu iya haɗuwa a wani lokaci. Amma dai shawarar da zan ba wa su matasanmu na cikin fina-finai, a yi ƙoƙari a dinga yin abin da al'umma za su yi koyi da shi, kuma ko bayan baka nan a ɗauko wannan abin a duba a shi maka albarka, a yi maka addu'a da fatan alkhairi. Duk abin da za mu yi mu ringa tuna cewa za mu bar wani abu ne da ba ma nan, amma za a ringa ganin sa. So mu yi ƙoƙari mu ringa yin kyawawan abubuwa wanda za a yi koyi da mu. Wannan shi ne.